Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da raka. So insha Allah cikin nan zan nuna maka da zaka sauke text editor wanda zai baka dama kai running na PHP code akan wayarka ta Android easy ba tare da wani wahala ba, okay? So za mu yi amfani da wannan app din, ga nan kamar gani, PHP editor compile and run, kamar kuke gani. So wannan zan bar muku link ɗinsa a description. Ina son idan ka je Play Store ka tsaya da kyau ka kalli icon din wannan nawa. So kun ga icon ɗin nan, ga nan kamar kuke gani, kar ka manta. So ka tsaya da kyau ka kalli icon din shi, sannan kuma ga sunan shi nan kamar kuke gani dai lafiya lau. So ka tsaya ka kalla da kyau, ka je ka sauke shi. Zan bar muku link a description na wannan bidiyo, okay? Abin da zaka yi bayan ka gama install nashi, zaka clicking akan open kamar yadda kuke ganin kai downloading, okay? Zai buɗe maka fuska kamar wannan kamar yadda kuke gani. So bayan nan kawai just abin da zaka yi, zaka dawo daga nan kan memory wayanka, sai ka zo kai taɓa create new folder. Zaka create din sabon folder da zaka yi saving na file ɗinka na PHP. For example, za mu folder suna website, okay? Za mu bata suna website, okay? So successful, yanzu mun create din folder inda za mu dawo daga nan kamar yadda kuke gani. So already nan wurin za ku ga nan lafiya lau. So yadda yake nan za ku ga code, ga output. In ka rubuta code ɗinka kawai kai tsaye kana taɓan output a nan, za ga ya dawo, ga nan za ga output na code ɗinka kamar yadda kuke gani. Za ga "Welcome to PHP editor, I am about to learn PHP easy PHP editor", okay? So abinda za mu yi zanen za mu dawo daga nan kamar yadda kuke gani. So bari in dan cire wannan, bari in dan jarraba muku short mu gani. So for example, bari in zo daga nan dan declare na variable. For example, bari in ba variable ɗin suna name, for example, okay? Ko kuma bari in ba shi suna sub, okay? So yanzu a nan wurin na ba shi suna sub, bari in zo in ce for example sub, bari mu gani, subscribe, okay? Subscribe, for example, bari mu gani, subscribe, okay? In na ce subscribe kamar yadda kuke gani, so yanzu a nan wurin bari in dan abin nan din shi. So abin da za mu yi yanzu a nan wurin, bari in dawo daga nan kamar yadda kuke gani. For example, sai in zo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce echo, okay? So in na ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in zo in buɗe, sai in zo in ce for example please, okay? Please, bari mu gani, bari in zo in ce don't forget to, okay? Sai in kira variable name ɗina mai suna sub, okay? So yanzu bari mu buɗe curly braces, okay? So yanzu a nan wurin bari in kira variable name ɗina mai suna name, okay? I'm sorry, sub, okay? Sub, okay guys. So lafiya lau ne dai. Okay, so yanzu a nan wurin kai tsaye na dawo na taɓa output, okay? Za ku ga ya ce syntax error. So na manta da semicolon in ka saka. Yanzu muna dawo daga nan output, za ku ga yana haɗe mana "Please don't forget to subscribe" kamar yadda kuke gani. Ina za ku ga yana mun yi declaring na variable ne, ga variable ɗin nan lafiya lau. So wannan dai shaida ce ta cewa code ɗinka na running lafiya lau. So ga nan "Please don't forget to", sai muka kira variable ɗin suna sub. Ga nan kai taɓa output, za ga "Please don't forget to subscribe" kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne. Domin saving nashi, zaka dawo daga nan ka ɗan taɓa wannan karan guda biyu, ga su nan, okay? So bari dan nuna muku su da kyau, ga su nan, wannan dan kara karan guda biyu. So zaka zo kai clicking akai, okay? Bari mu gani. Yanzu zaka zo kai clicking akan shi. In kai clicking akan shi, so zaka zo ka taba akan save as, okay? In ka taba save as, kai tsaye zai kawo kan wayanka. In ya kawo kan wayanka, yanzu abin da zaka yi, zaka je ka nemi folder mai suna, zaka dawo daga nan sai ka zo ka taba akan su abin nan din wayanka. So zaka zo ka nemo folder mai suna website wanda muka yi creating kenan, okay? I'm sorry. So bari mu gani. Okay guys, bari mu duba ta da kyau. Website, website. So bari mu gani ina folder mai suna website. So ga ta nan. In kai clicking akan ta, daga ɗan ƙasa za ka ga wurin sunan nan. Za ka zo ka canza sunan, sai ka bashi sunan da ya kamata. For example, za mu bashi in ba za mu ce index, okay? Index.php, for example, okay? So bari mu koma folder mu mai suna website, sai mu saving din shi a ciki. So yanzu a nan wurin zaka taba kan save, wanda kai tsaye yanzu ya maka saving a wannan folder mai suna website. So already duk sa'ad da ka tashi kawai yanzu zaka ci gaba da rubuta code ɗinka ne. Sannan duk sa'ad da ka tashi kana so ka ci gaba da project ɗinka wani abu, so by default duk sanda ka shigo ma zaka tarar da shi aka ne. Amma kana son ka ci gaba, zaka zo ka taba open ɗin nan. In ka taba kan open, ga nan kai tsaye kun gani, ga folder nan, zaka zo ka selecting ɗin file ɗinka lafiya lau. So shine dai kamar yadda kuke gani, wannan shine game da yadda zaka sauke editor mai kyau. So wannan offline yake running, ba ruwanka da wani neman irin sai ka buɗe data waye, free ne kuma offline yake running lafiya lau. So it's easy gaskiya. So ya dan fi abubuwa abin nan, okay? So bayan wannan kuma dai, to ina da sai dai kuma web server, wannan za ku iya kuma sai ka nemi favorite text editor ɗinka, okay? So amma dai wannan gaskiya best ne sosai, okay? So wannan shine dai duka duka dan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Amso na barku lafiya.